بآياته الكبرى وقصرك أبصرا. أكسرى أنوشروان جاء محمد، وهل قطع الأنهار أم هل تفجر؟ أكسرى أنوشروان جاء محمد يرتل ذكرا منذرا ومبشرا، وقد سجد المعبود لله ناطقا، وقد أنبأ الكهان ما كان مضمرا. سلام على نور وهو بمكة وليدا فلا يبقي لذا الكفر مزهرا. سلام عليه من كديم متيم ببغداد وهنا لا ينام تفقد المسلمين موفرا. عليك صلاة الله ثم سلامه ويلقى عدو الدين صوتا مدمرا. الحمد لله. Muƙaddamai, manya-manyan shehinnai, manya-manyan shu'ara'ul islami, muddahu sayyidil anami, manya-manyan masoya da suka taru a wannan guri mai albarka, wanda duk fiskan da ka kalla. To amma alhamdulillahi, zan ba mu suna jimilla baki ɗaya masoya manzan Allah. Hakika ba ƙaramin arziki ba ne, kuma ba ƙaramin sa'ada ba ne ɗan adam ya tsinci kansa a irin wannan da'ira ɗin. Ita mujarradin ka ga kanka ma a irin nan, to sai inaya rabbaniya ta zaɓe ka. Idan inaya rabbaniya ba ta zaɓe ka ba, babu yanda za a yi ka ga kanka a cikin hidiman manzan Allah. Wato istifa'i ce ilahiyya, kuma ikhtiyari rabbaniya. To alhamdulillahi, bidayatan mu za mu fara gode wa Allah ne da ya zaɓe mu, ya jazabto zukatanmu biyadi inayatihin rabbani. Nan guri in ka shakkasa idanunka, babu abin da za ka gani sai tasirin rayuwar manzan Allah, inda masoya suka zauna cikin nutsuwa, cikin annashuwa, cikin murna. To ita karan kanta wannan wata natijatun ne minan nata'ijil bariza, wato wata sakamako ce mai girma na tasirin maulidin Annabi Muhammad. To wannan makaranta ne mai girma, makarantar da ake mudarasar rayuwar manzan Allah, wanda ba wata rayuwa a duniya da take cike da makarimul akhlaq, mahasinus sifat, ash-shama'ilul karima. Allah, ma'ana ɗabbaka makarimul akhlaqi na manzan Allah. Kullum malamanmu suna faɗa mana, akwai wani babban shehin malami a garin nan, in na kunna karatunsa ina saurara, Shek Malam Ibrahim Mai Ashafa, wallahi tallahi na daga cikin karatun da in ina saurara, duk wannan hayaniyan da aka yi a wannan duniya na taɓa janabin shugaba, to ga zaran na kunna karatunsa na saurara, to wallahi zuciya na tana samun nutsuwa, tana samun annashuwa. To wallahi in dai akwai irin su Malam Ibrahim da irin majalasosan karatunsu wanda suke faɗa mana shugaba cikin Ashifa ko cikin Anwarul Muhammadiyya ko cikin Alkasa'isul Kubra na Imamu Suyuti, wallahi da mu zauna lafiya. Kuma wannan karatun nasu shine karatun da ya kamata a koma a saurara. Wannan hayaniyan da duk ake yi da fagauniya da aka cika duniya, to a batta a ajiye, a koma gurin masana kamilu zati, masana shugaba, su faɗa wa mutane wane ne Annabi Muhammadu. Wannan rauni, addu'uful imani da aka samu, in an ce addu'uful imani, wato raunin imanin da muka samu a wannan zamanin, kuma babu abin da ya kawo raunin imanin nan kamar yawan sauraron maganganun masu sukan janabin Annabi. Akwai wani hatsari mai girma da muke so ‘yan uwa su gane. Wannan hatsarin shine wanda suke taɓa janabin shugaba yau da gobe, yau su yi ba a yi komi ba, gobe su yi ba a yi komi ba, har ya kasance kunnuwa ta saba saurara, in an saurara ma hankali baya tashi, to shikenan kuma an shiga cikin musibar da ba a san iyakansa ba. Misalin da zan bamu shine, shekarun baya can, ba ma jani kawai in an zaga ko Shehu Ibrahim, sai mutane su ji kamar duniya za ta tashi kawai, saboda an taɓa wani babban waliyi daga cikin waliyan Allah. To amma saboda wasu sun maida wannan zagin waliyan shine sana'ansu, Yau da gobe ana zagin Shehu Tijjani, ana zagin Shehu Ibrahim, har ya zamana ma zagin su ba komi ba ne. In ka ji ma bayi damunka, saboda an kuce mataki da aka ce an taɓa janabin shugaba, zukata ba su yi shu'uri sun motsa ba. To wallahi tallahi, daga wannan ranan ka fara addu'a Allah ya ɗauki rayuwanka a wannan duniya, numfashinka ba ta da amfani. To saboda haka yan uwa, mu kula, mu san kalan malaman da muke saurara gurin karatu. Wa alihi wa sahbihi wa sallama. Daga cikin dirasa wanda za mu ɗauka a cikin rayuwar shugaba, mu ɗauki tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine sayyidu sadati. Inda Allah da ya bashi nubuwa ma, sai da Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Shin a tambayi annabi yana so ya zama nabiyan malikan ne ko kuma nabiyan abdan? Ma'ana annabi kana so a yi ka a matsayin annabi basarake ne irin annabi Sulaimana, ko kuma a yi ka a matsayin annabi bawa? Wa izji abi takyiri faktara rabbahu. Annabi sai ya ce ya zaɓi ya zama nabiyan abdan, annabi kuma bawa. Amma wannan bauta ta annabi, abin da Shehul Islam yake faɗa, ubudatuhu maqrunatun bi siyadati. Wannan ubudiyya ta shugaba din sallallahu alaihi wa sallama shine ma'anan ubudatuhu maqrunatun bi siyadatin. Ubudiyyar shugaba tana haɗe da shugabanci. Abinda Shekul Islam yake ka yiduhu fa kulli ya muktar kulli ladal jadas. Na'am,